رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya ta ƙara tabbata wa Allah mahaliccin kowa da komai. Salati da salami wa annabi ɗan gatan Allah Muhammadu Shayabo sallallahu alaihi wasallam. Yau muna 4 ga watan 8, watan Sha'ban, hijira da ƙaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447, wanda hakan ya yi daidai da 23 ga watan 1 na shekara ta 2025 a jerin shekarun Girgori. Karatunmu na yau shine karatu na 518 a cikin wannan littafi Aljami'u Sahihul Musnad min Ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi maulahum rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allahu fasiha jannatihi. Bayan haka, Allah ya saka wa abokina Malam Shuwaya Yusha Ahmad da alheri da ya gabatar da majalisin satin da ya gabata sakamakon rashin kasancewa ta a gari, kuma ya shaida min cewa za ku tashi ne yau daga kan hadisi na 2815 a cikin Kitabul Jihadi wasiyar, kundi da Imam Bukhari ya yi ta kwararo mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi bayani akan hukunce-hukuncen jihadi da kuma tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da ya gudana a zamaninsa. Hadisin yau: قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عبد الله عن عمرو سمع جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما يقول: اصطبح ناس الخمر يوم أحد ثم قتلوا شهداء، فقيل لسفيان: من آخر ذلك اليوم؟ قال: ليس هذا فيه. علي بن عبد الله المديني shine malamin Bukhari a wannan hadisi, ya ji daga malaminsa Sufyan ibn Uyayna Abu Muhammad Hilali, shi kuma ya ji daga Abdullahi. Abdullahi shi ya ji daga Abdullahi. A tawa nuskan tsakanin Sufyan da Amr akwai Abdullahi, a taku akwai? Kuma a gaskiyar maganar ya kamata a ce babu, dan da isnadin ya zamto wani iri. Alhamdulillahi da babu. To nuska ta ke cike da kuskure a wannan gaban, don na yi ta tunanin to wani Abdullahi, ba dai Ibn Mubarak ba, don ba nan ne gurinsa ba. Wasu akwai abin da kiransa ɗabaƙatun ruwat, kowane marawaici akwai sa'anninsa da za ka ga kusan suwana suna rawaita daga wane, wanda malamai suke cewa a tabaƙa ƙaumun tasawaw fi sinni wal isnadi, shekarun kusan iri ɗaya, sa'an nan kuma malaman kusan zubi guda. Saboda haka Sufiyan ya karɓa daga Amr.
Amru sai ya zamto Amru ɗan Dinaru Almakki daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah shi kare da gare shi. Ya ce istabaha nasun al-khamra yawma Uhdin. Mutane ko wasu daga cikin mutane sun sha giya da safe a lokacin yaƙin Uhudu. Me kake kallo na? A lokacin giyar ba haramun ba ne ba. Ai sai in Allah ya haramta abu sa'an nan yake zamtowa aibu. Saboda haka bayan sun sha giya sun yi tatil, sai kuma aka ɗiba aka tafi gurin jihadi a haka. Thumma qutilu shuhada'a, sai aka kashe su suna cikin wannan yanayin na maye ko kuma giyar ta so su, amma dai sun sha giya da safe kuma suka mutu suna mutuwar shahada. Faƙila li Sufyan, sai aka ce wa Sufyan ibn Uyayna, min akhiri dhalika al-yawmi, a lafazin da ka faɗa yanzu ka ce sun sha da safe amma aka kashe su a ƙarshen yinin wannan rana. Sai ya ce laisa hadha fihi, ya ce e wannan lafazin da ƙarin cewa sun sha da safe an kashe su a ƙarshen yini, cewa lafazin an kashe su a ƙarshen yinin da suka sha ɗin, wannan ina ganin kamar baya daga cikin abin da na ɗauka na hadisin a gurin malamina, kamar wannan lafazin babu shi. To kuma wannan ba aibu ba ne ba, yana gwada amana ce irin tasu ta malamai da amanar ilimi. Domin mai yiwuwa lokacin da aka tambaye shi sai ya yi shakka, saboda ka in kai shakka sai ka tsaya kan abin da kake da tabbaci a kai. Zai iya yiwuwa wani lokaci ka tuna kama samu tabbaci, to lokacin kuma sai ka faɗi abin da kake da tabbaci a kai. Shi ya saka a mustakhraj na al-Ismaili, kun san akwai wani ilimi da ake kiransa ilmul mustakhrajat, musamman littafin Bukhari da Muslim an yi musu istikhraji. Shine Imam As-Suyuti yake cewa wastakhraju ala sahihaini ko wastakhraju ala sahihi ka Abi Awanatin ko wa nahwihi ko واجتنبي أزوك ألفاظ المتون لهما إذ خالفت لفظا ومعنى ربما وما يزيد فحكما بالصحة فأوامها مع الألو من فائدتي. Abin da ke nufi da istikhraj gabata malam, kai ne sai ka sa wa kanka wani sharaɗi cewa za ka cire hadisai iri kaza iri kaza da tsari kaza da kwandishin kaza, sai ka tara hadisin. Sai kuma aka samu wani wanda waɗannan hadisan naka shi ma ya iya rawaita su ba ta hanyar ka ba, ta hanyar malamanka ko ta hanyar malamin malaminka, ko ku haɗa shi a malaminka ko a malamin malaminka ko a malamin malamin malaminka, amma ƙarshen hadisin ne iri guda ne. To wannan yana gwada maka cewa ashe wanda ya tara hadisin farkon ba daga molan kaya tara ba, yana gwada maka cewa hakika abu ne wanda ya ji daga malamansa, kuma ga wani ma shi ma ya jiyo hadisin daga malamansa. To shi fa'idar ilimin istikhraj, kamar da Imam Suyuti yake faɗa, wa kasratu turuqi wa tabyin alladhi Ubhima aw uhmila aw sama'a zi tadlisin aw mukhtalatin wa kullama illa fi sahihi minhu salima. Zai iya yiwa shi malamin da ya zo sai ya ce sa'alar rajulun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani mutumi ya zo ya tambayi manzon Allah. Shi kuma wancan da ya rawaici wannan hadisin ta ɗaya hanyar da aka haɗe da isnadin wannan malami, mai yiwa shi kuma ya ce a'a, ja'a fulanu bin fulan. Kaga sai aka samu ka'idar, aka samu fa'idar cewa sunan wanda ya yi tambayar ya fito. Sa'annan kuma gashi an ƙara samun a hanyar hadisin. Wani lokaci kuma kamar yadda muke gani sai kaga Bukhari ya ce haddasana Muhammad, mai ta fama mu ce Muhammad ibn Salam al-Bikandi ne, ko Muhammad ibn Nasr, ko Muhammadai cikin Muhammadawan da suke malaman Bukhari. To shi ba abin mamaki ba ne ba sai ya face a'a, Muhammad ibn Nasr ne ko Muhammad ibn Salah ibn Salam al-Bikandi, ko ce haddasana Ishaq bin Kausaj ne ko Ishaq ibn Rahawiya. To sai ka ga wani lokaci shi wancan mai istikhraji ya ambace shi. Shi yasa Imam Suyuti yake cewa wa kasratu turqi, ga yawan hanyoyi, wa tabyinil ladhi ubhima, ko kuma a fito da bayanin mutumin da aka ɓoye shi, ba a ce ja'a rajulun aw uhumila, ko aka ambace shi ba tare da an danganta shi zuwa ga babansa ba. Misali aka ce Muhammad, shi sai a yi sa'a ya ce Muhammad ibn Fulan da dai wasu abubuwa. Kun gane? To a cikin littafin al-Mustakhraj al-Bukhari ko al-Sahih na al-Ismaili ko ta hanyar al-Qawariri daga Sufyan, ya zo cewa Sufyan a wancan lafazin ya ce a'a, istahaba qaumun al-khamra wa qutilu akhiran nahari shuhada. Wasu mutane cikin sahabbai a lokacin da shan giya ba haramun ba ne ba, sun sha giya da safe, sai kuma aka kashe su a ƙarshen wannan yinin da suka sha giya. Shikenan karatun ya fito ko? Wacce shakkar da ake ta baba a kanta yanzu ta kawo. Dama wannan hadisin Imam Bukhari ya jefa shi a babun falalan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadlihi, a cikin suratul Ali Imran. Saboda haka kun ji falalar wato waɗanda aka kashe su suna masu shahada, suka yi mutuwar shahada, giya ba suka sha, amma saboda akwai shahada sun yi mutuwar shahada, shikenan komai ya kawo. Ko ma mu ce dama a lokacin dama giyar ma ba haramun ba ne ba, saboda giya ba a haramta ta gaba ɗaya ba sai a shekara ta 7 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin yaƙin Khaibara. Babun ko babu zillil mala'ikati ala shahidi.
Wannan na gwada kamar hadisin ya zama ƙarshe-ƙarshen rayuwar Sufyan ɗin kenan wajen ɗan ikhtilafi da ya samu ɗan kaɗan kenan.
Eh, innamal a'malu, ban gane?
Hadisin.
Eh.
Wannan na gwada kamar ruwayan ya zama na baya-baya da aka rawaita daga wajen Sufyan kenan. Shi wannan ruwayan tunda ya ɗan samu ikhtilafi a ƙarshen rayuwarsa.
A ba dole ya zama haka ba. Ai kawai dan mantuwa yar kaɗan da tunawa yar kaɗan ba ta hukunta wa mutum a ce an sami ikhtilati, sai idan kana al-ghalibu ala ahdisihi al-khata. Ko to in za a yi wa ay tamyizi, hadha rawa anhu qabla al-ikhtilat fa yuqbalu hadithuhu, wa hadha rawa anhu ba'da al-ikhtilat fa yutawaqqafu ala hadithihi hatta yutaba. Wallahu ta'ala alam.
Babi da za mu ji yadda mala'iku suke yin inuwa, malam, su buɗe fuka-fukansu su yi inuwa wa wanda ya mutu yana shahidi, kamar yadda suke shimfiɗa mana muke hawa muke zama idan muna majalisin ilimi, saboda yadda suka amince ko yadda Allah ya amince da halin da muke ciki na neman ilimi. Wa innal mala'ikata lataba'u ajnihataha li talibil ilm riban bima yatlub. Mun yi imani, mun yadda cewa mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukansu, mun ji ko ba mu ji ba, ai dama mun yadda suna tare da mu, kuma ba ma jin motsinsu, ba ma taɓa su, kuma mun yi imani. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Akwai masu rubutu masu daraja da suke tare da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ƙoƙarin kiyaye dokokinsa, domin da Allah ya ga dama idan ka sa masa sai ce mala'ika na hamɓar da shi, kashe shi, buge shi, sai ya buge shi. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya fi kowa haƙuri. قال حدثنا صدقة ابن الفضل قال أخبرنا ابن عيينة قال سمعت محمد بن المنكدر أنه سمع جابرا يقول: جيء بأبي إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقد مثل به ووضع بين يديه، فذهبت أكشف عن وجهه فنهاني قومي، فسمع صوت صائحة فقيل: ابنة عمرو أو أخت عمرو، فقال: لم تبكي أو لا تبكي؟ ما زالت الملائكة تذله بأجنحتها. قلت لصدقة: أفيه حتى رفع؟ قال: ربما قاله. Wannan yana gwada muku yadda malaman hadisi ba kamar yadda wasu shashashu ɗubgaggu marasa ganin darajar Allah da manzon Allah suke ƙoƙarin su mai da manzon Allah gaba ɗaya ya zo duniya ya kawo ƙur'ani amma bai taɓa cewa komai ba. Domin wanda ya karyata hadisin manzon Allah ɗan gurungum, to ya ɗauka cewa manzon Allah ya zo duniya bai ce komai ba. Shin don Allah wannan darajanta manzon Allah ko wulaƙanta manzon Allah? Na san 'yan uwana musamman waɗanda suke makaranta allo na tsangaya, ƙur'anin da yake tutiya cewa yana da shi yana jan su, saboda in aka ce wani mai ƙur'ani ne a gurinsu abin girmamawa ne da darajantawa ne. Gaskiya ne, haka ne. Alƙur'ani ma'abocinsa mafificin mutane ne, in ji manzon Allah: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Amma mu sani cewa sau da yawa sanin alƙur'ani kaɗai ba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tarihi ya ƙididdige cewa in ka tsaya haka kaɗai, ƙafar ka bauɗewa take yi, halaka kake faɗawa. Ko kun san cewa Abdulrahman ibn Muljam, wanda yana daga cikin wanda Sayyidina Uthman ya tura su garuruwa don karantar da mutane Alkur'ani, amma shi ne fa ba tare da wato ya yi tsamwaransa ya bi zantukan manzon Allah, ya kafe kadai akan abin da yake fahimta da Alkur'ani, har ya halatta wa kansa kashe Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Shi ya kashe shi. Har ma ɗaya daga cikin almajiransa, Imran ibn Hittan, almajiransa a aƙida nake nufi, ko da bai karatu a gaban shi ba. Su wannan abun duk da ɗanyen aikin da suka yi, kai yanzu ana faɗa maka kana jin munin abu, munin abun Da ta'asa da aika aikar da suka yi. Amma ka san ka kiyaye mutum idan ya riƙi wani abu a matsayin aƙida, Allah ya jarrabe shi, ya zamto masa sanadin halakarsa kenan, sai ka ga wani lokaci da Ƙur'ani ma yake halakar. Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Kun ji abin da suke cewa kan kashe Sayyidina Aliyu daga baya. Imran ibn Hittan cewa yake yi: ya darbatan min taqiyin ma arada biha illa liyablugha min dhil arshi ridwana, inni la adhkuruhu yawman fa ahsabuhu awfa al bariyati inda Allahi mizana. Cewa ya darbatan min taqiyin, ya ke wata bugu da kika fito daga gurin wani mai tsoron Allah da taƙawa, wanda da ita aka kashe Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa iyaz billahi. Ma arada biha illa liyabluga min dhil arshi ridwana, bai yi haka ba sai dan ya nemi yadda a gurin Allah ma abocin al'arshi. Wannan mutumin ya ji daɗinsa a ganinsa a irin tasu aƙidar. Inni la adhkuruhu yawman fa ahsabuhu aw fal bariyati inda Allahi mizana. Duk lokacin da na tuna shi sai in ce, kai, wannan ya more, yanzu shikenan fa ya fi kowa nauyin ma'auni a gurin Allah ranar gobe kiyama, saboda kyakkyawan aikin da ya yi a irin wannan bauɗaɗɗiyar hanya tasu. Kaga da haka za ka gane cewa ba abin mamaki ba ne ba wanda ya ɗosani irin wannan mugunya mummuna ya je ya buɗe wuta a kan masallata, domin ba zai yi haka ba sai bayan ya kafirta su. Shi yasa wani malami na Ahlus sunna yake masa raddi, shi ma a waƙe. Kun san malamai na da ai ana raddi, amma ba raddi irin na ashariya da zage-zage da tsinuwa, saboda babu komai a aljihun sai wannan. Sai ya maida masa wato raddi a ilmance kuma a waƙence kuma da ma baharin da kuma kafiya. Ya ce masa: ya darbatan min ghawiyin ma arada biha illa liyasla azab Allah nirana, inni la adhkuruhu yawman fa al'anuhu aidan wa al'anu Imran ibn Hittana. Cewa ya ke wannan bugu da ta fito daga jikin ɓatacce wanda ba komai ya sa ya yi haka ba face abin da zai kai shi zuwa ya ɗanɗani azabar Allah ranar gobe kiyama. Ni kan kullum ina tuna shi sai na tsine masa, sai na tsine wa Imrana ibn Hittan ma, shine wanda ya yi waccar waƙar: ya darbatan min taqiyin ma arada biha illa liyablugha min dhul arshi ridwana, inni la adhkuruhu yawman fa ahsabuhu aw fal bariyati inda Allahi mizana. An yi raddi ko ba yi ba? Ilimi bai fito ba ko bai fito ba? Ya fito. Hakan nan za ka ga radduka na ilimi, ba na jagaliya da zance kamar 'yan taurin siyasa ko kuma 'yan sojojin baka ba. Yanzu lokacin da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya wallafa littafin Minhajus Sunan Nabawiyya fi Raddi ala Shi'ati wal Qadariyya, lokacin da littafin a karan farko kamar yana neman gagarar malamai su ba da amsa a kansa, saboda yadda ya tara shubuhohi na ƙoƙarin ɗaurewa aƙidin Shi'a a gindi. Amma da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya yi masa raddi cikin littafin Minhajus Sunan Nabawiyya fi Raddi ala Shi'ati wal Qadariyya, Shekul Islam ya yi raddi wa Shi'a yadda yake yi, sai ya kawo shubhar, sai ya tsefe ta, sai ya yi rugu-rugu da ita. To amma ka san bulldozer, In ya taho ba wai kawai kan shi'ar ba, duk wani abin da ke da alaƙa da wata bid'a, in sun yi tarayya sai ya gwara kansu, sa'annan ya sa wato ɗan buda a kan wato me zan kira shi, me ake kiran abin da ake nika a kansa nan? Dutsen ko? To ai sunan abin da ake da gogawa sunansa ɗan buda, yayin da san dutsen kuma dutsen mu kasan ga wata malami daga ƙauye nake, kai ne ka ce dutsen markaɗe. Kun bayyance ni? Saboda haka dole ya bangwani ya zamto dole dole ya saka wani malami ana kiransa Taqiyuddin As-Subki, duk da cewa ya saba ma Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, musamman akan shi ba Shafi'i ne, Sheikh Islam ba Hanbali, shi kuma ba Ash'ari ne, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ba Salafi, amma dole yayi waƙa ga malam ya jinjina wa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, yake cewa, Allah ya sa ta zo, bismillahir rahmanir rahim, inna rawafid qaumun la khalaqa lahum ko min ajhalin nas fi ilmin wa akdhabihi wan nasu fi ghunyatin الرد إفكهم لهجنة الرفض واستقباح مذهبه. إني كو ولابن تيمية رد عليه وفاء بمقصد الرد واستيفاء أضربه، لكنه خلط الحق المبين بما يشوبه كدر في صفو مشربه. لو كان حيا يرى قولي ويسمعه رددت ما قال ردا غير مشتبه، كما رددت عليه في الطلاق وفي ترك الزيارة أقفو إثر صبصبه. Yake cewa innar rawafid qaumun la khalaqa lahum, yan shi'a mutane ne waɗanda suke ba su da rabo la a duniya wa la a lahira, ga hauka, ga jahilci, ga gidadanci, ga tambele. Min ajhalin nasi fi ilm, in aka ce zance za a yi na ilimi sun fi kowa jahilci, wa akdhabihi, ga shegiyar ƙarya da ƙirƙiran abin da ba a yi ba su ce an yi. Ya ce wa nasu fi ghunyatin arraddi ifkihimu li hujnatin rafdi wa istiqbahi madhhabihi. Mutane ba su ma buƙatar wai sai an yi wa 'yan shi'a mai raddi saboda munin aƙidarsu. Mutumin da za a ce wai ya fassara wa idh qala inna Allaha ya'murukum an tadhbahu, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, cewa Allah yana umartar ku, ya ku mutanen Annabi Musa, ku yanka saniya, su ce wai saniyar wacce ake nufi da ita ita ne na Aisha, kamar yadda Al'ayyashi cikin tafsirinsa na Shi'a ya ambata. Sai ya ce amma duk da haka ya ce wabnul mutahhiri lam tathhir khala'iquhu da'in ila ar-rafdi. Yace Ibn al-Mutahhir al-Hilli ya ce sunansa gashi dai Ibn al-Mutahhir, ɗan tsarkakakke, amma halayyarsa ba tsarkakakku ba ne ba, yayi aiki mai muni. Sai ya ce wal Ibn Taymiyata raddun alaihi wa fa bi maqsid ar-raddi wastifa'i adrubihi. Ai diyan da raddi ya kai, Ibn Taymiyya ya gama kaiwa ƙololuwa, ya ja shi, ya ƙure shi, ya makure shi, ya tankware shi, ya bugi bakinsa, ya toshe mai hancinsa, ya hana shi sakat. Sai ya ce kawai matsalata da Ibn Taymiyya lakinnahu khallata al-haqq al-mubin bima yashubuhu kadrun fi safi safwi mashrabihi. Ya dan hada wato daidai da kuma mummunan abubuwa, wanda hakan sai ma ya dan ɓata raddin nasa, saboda ya taɓa sha'ira, tunda wani lokaci suna tafiya tare da iyayen gidansu, iyayen gidan asha'ira mu'tazila, suna tafiya kunnen doki, kafaɗa da kafaɗa cikin aƙidoji tare da 'yan shi'a. Sai ya ce, sai ya yi ihu bayan hari, ka ji tsoro, ya ce law kana hayyan yara qawli wa yasma'uhu Radattu ma qala raddan ghaira mushtabihi. Da yana nan, yana raye, yana jin abin da zan faɗa, da na masa raddi na kaiwa ƙololuwa akan kama radattu alaihi fi talaqi wa fi tarki ziyarati akfu isra sabsabihi, kamar da na masa raddi a kan ra'ayinsa nan na cewa duk wanda ya saki matarsa saki uku cikin kalma ɗaya saki ɗaya ne, ai na yi buji-buji da shi. Hakan nan kuma na masa raddi akan aƙidarsa ta cewa ba a ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina. Fa ƙarya ne ba aka yi Ibn Taymiyyah, amma yana ji yana gani haka aka ƙaƙaba masa, wai ita ce fahimtarsa, duk da cewa dukkan rubuce-rubucensa sun ƙaryata haka. To abin da sana kawo muku wannan waƙar shine almajiran Ibn Taymiyyah sun mai da raddi ma wannan malami, ba zagi, ba cin mutunci, ba tuhuma, babu wani abin da yake hali irin na 'yan tasha da gaulaye, ko ba haka ba? Sai wani daga cikin su yake cewa taqulu fi baghiri sahabar rasuli wa lam wa man yara masabbatahum aslun li madhhabihi wan nasu fi ghunyatin الرد إفكهم هذا هو الإفك لكن ما فطنت به. Wani banƙaye da ke cikin raddin da ya yi masa shine sai ma ya gutsuro wani ɓangaren zancen du a cikin waƙar, sai kuma ya mata raddi. Ya ce kamar taƙulu fi baghiri sahabar rasuli, kai yanzu kana cewa ga masu ƙin sahabban manzon Allah, wannan su fi guniyatin an raddi ifkihimu, cewa mutane ba su da buƙatar a yi raddi a ba da amsa kan waɗannan munanan ƙarairayin nasu. Hadha huwa ifku, ai wannan abin da kake faɗa shine asalin ma ƙarya da buhutan. Kaji gwana yake nan. Allah ji kan Ibn Taymiyyah, Ahmad ibnu Abdul Halim ibnu Abdul Salam ibnu Taymiyyah al-Harrani an-Numairi ad-Dimashqi. Yau duk wanda ya sha ya ƙoshi a bid'a, ba wanda yake tsole masa idanu kamar Shekul Islam Ibn Taimiyata. Ya ce jama'a ku yi haƙuri. Kun san dalilin da ya sa tun a zamani na mutane suka ƙi ni, suke rigima da ni? Ba don komai ba ne ba, saboda me? Na riga na yi gaba, su kuma suna me? Suna baya. Ko ba na so in karanto muku zancen dan kar yau darasin namu ya koma darasin waƙe-waƙe. قال سمعت محمد بن المنكدر، يا نتي يا محمد بن المنكدر أنه سمع جابر، يا جابر بن عبد الله يقول لنا شوى جاء بأبي، أنزو دا mahaifina. Waye mahaifinsa? Abdullahi ibn Haram al-Ansari. Ila Nabi sallallahu alaihi wasallama, zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An ɗauko gawarsa kenan a lokacin yaƙin Uhud, domin a lokacin aka kashe shi. Wa qad musila bihi, bayan ma an kashe shi har an yi gunduwa gunduwa da gawatarsa. Al-musla, ko da ba wai an yi gunduwa gunduwa da gawa ba, a ce a cire kunnen mutum, a sare hancinsa don tsabar ƙiyayya, bayan mutum ya mutu ma ba za a ƙyale shi ba sai an huce haushi a kansa. Irin wannan ana ce masa masla. Wawu bi a bai da yadaihi, aka ajiye shi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa zahabtu akshifu an wajihi, sai na je dan na dan yayi fuskar mahaifina na gan shi. Fanahani qaumi, sai dangina suka hana ni. Fasami'a sauta sa'ihatin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji kukan wata mai kukar mutuwa. Kun san kukan mutuwa a jahiliya gabanin zuwa musulunci wani abu ne wanda abin alfahari, gwargwadon darajar kar gwargwadon irin yadda za a maka kuka. Har ma idan aka yi mutuwa akan ɗauko hayar 'yan kuka mutuwa don a yi kuka. Akwai akoke a mu a cikin tamu al'adar ta Hausa ma da ana yin haka. Mu dai da ya ce mutanen karkara ne, muna ganin su, za a ga lafiya kalau ta taho daga anguwa sai ta doso gidan mutuwar.
Sai ta ɗebi takalminta ta sa hannunta a tana cewa wayyo Allah, na mutu, na lalace, na shiga ku, wayyo Allah. Ƙarya ba. So akwai wani da ake rawaitowa abin da ya faɗa a waƙe a jahiliya, yake cewa idza mitu fabkini bima ana ahluhu wa shuqqi alayya aljayba yabnata ma'badi. Cewa ke idan na mutu don Allah ba a mun kuka a jijjiga sosai irin wanda ya dace da daraja na, wa shuqqi alayya aljayb, a kama riga a yayyaga, yabnata ma'abadi, yar uwata dan Allah kar a manta fa. Kasan jahiliya shine kaga mutum yana ta tsayuwa akan abin da ke shirme. Fasami a sauta sa'ihatin faqila ibnatu amrin, sai aka ce mata ai ibnatu amrin ne aw ukhtu amr. Faqala lima tabki, sai manzo Allah ce dan me take yin kuka? Ko manzo Allah ce a ce mata la tabki, kada ta yi kuka, ai wannan ba abun ai masa kuka ba ne ba. Ma zalatil mala'ikatu tudhilluhu bi ajnihatiha, mala'iku ba su gushe ba suna masa inuwa da fuka-fukansu. Qultu li Sadaqa, Imam al-Bukhari sai ce wa Sadaqa, Sadaqa ibn al-Mufaddil malamin sa kenan ko, afihi hatta rufi'a, a cikin ruwayar da kaji daga malaminka Ibn Uyayna akwai ƙarin cewa ma zalatil mala'ikatu tudhilluhu bi ajnihatiha hatta rufi'a. Sai ce qala rubbama qala, ya ce ina gani kamar dai ya ce haka. Allahu akbar. Wannan shine bayin Allah malinta. Allah ka sa mu a turbar waɗannan. Da haka aka kiyaye na musulunci, bayan ga ilimin ga tsoron Allah, sannan ga tsantseni. Amma yanzu sai ka ji wannan buga ƙirji kamar tare da shi aka yi zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ko karatun ko da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya iya karantawa. A Imam al-Bukhari ya faɗi wannan magana. A wata ruwaya ta Imam al-Bukhari a cikin Kitabul Jana'iz mun karanta baya, kun manta a can Kitabul Jana'iz da mun karanta baya bai ambaci wannan ma shakku ba, kawai cewa yi ma zalatil mala'ikatu tudhilluhu bi ajnihatiha hatta rufi'a aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Babun tamanni al-mujahidi an yarji'a ila dunya, babi da za mu ji bayanin yanda wanda ya yi jihadi har ya yi shahada yake buri yake fatar da ma ya sake dawowa duniya man, ba wai don ya ji daɗinta ba, a'a, don a sake kashe shi saboda irin alfarmar da ya ga wanda ya yi mutuwar shahada yake samu. Amma mu sani cewa laisa kullu man yadda'i abu yake samunsa, wa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la tuqirru lahu bidhaka. Kowa na cewa shi saurayin Laila ne, amma ita kan babu ruwanta da kowa daga cikinsu. Saboda haka ba kowane yaƙi ne dan an yi da sunan musulunci ke zamtowa in an mutu a cikinsa an yi mutuwar shahada ba. Dole sai yaƙin da ya zamto yaƙin ne da musulunci ya amince da shi a matsayin mai jihadi. Shi kuma za mu ci gaba da jin yadda jihadi yake da kuma sharɗansa da abin da yake ba jihadi ba. Qala al-Bukhari حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر، كاغا an ba da kai Muhammad ibn Bashar Bundar da ba'un, wannan kuma Muhammad ibn Ja'far shine Gundar. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة قال سمعت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما أحد يدخل الجنة يحب أن يرجع إلى الدنيا وله ما على الأرض من شيء إلا الشهيد يتمنى أن يرجع إلى الدنيا فيقتل 10 مرات لما يرى من الكرامة. محمد ibn Bashar Bundar daga Muhammad ibn Ja'far Gundar daga Shu'ba ibn Hajjaj ibn Ward al-Ataki Abul Bistam al-Kufi daga Qatada ibn Da'amat as-Sadusi al-Basri Abu قال: سمعت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: منزون الله ياتي صلى الله عليه وسلم: ما أحد يدخل الجنة، باب وني wanda zai shiga aljanna, amma duk da gashi ya shiga aljanna, amma yuhibbu an yarji'a ila duniya, yana fatar da a ce ya dawo duniya, walahu ma alal ardi min shay'in, duk da cewa ba wai wani abu ne yake burge shi a duniyar ko kuma wani abu ya ajiye ba ko wani abu yake so ya zo ya ɗauka ba, a'a, ba mai irin wannan fata illa shahid, sai mutumin da ya samu kansa a aljanna a ta hanyar mutuwa a matsayin shahidi, ya tamanna an yarji a ila duniya, yana fatan ya dawo zuwa duniya, fayuqtal, a kashe shi, ashra marratin, sau 10, ya sake dawowa a kashe shi, ya sake dawowa, lima yara min alkaramati, saboda tsabar abin da ya gani na alfarma da tariya da ake yi wa mutumin da ya yi mutuwar shahada. Ibn Battal yake cewa wannan hadisin shine mafi girma da ɗaukakan hadisin da ya zo gaba ɗaya akan falalan mutuwa ta hanyar shahada. Babun aljannatu tahta bariqati suyufi, babi da za mu ji bayanin cewa ita fa aljannan nan, kada ka ɗauka cewa ana samunta ta hanya ɗaya ne, ana samunta ta hanyoyi daban-daban. Daga cikin manya-manyan hanyoyin samunta akwai samunta ta hanyar wato a walƙiya ta takwabi, da irin yadda takwabi ke walƙiya ko ya yi inuwa wa mai shi, tunda ka san idan ka kawo ya kawo ƙarfe ne, za a ga tartsatsi, za kuma a ga walƙiyar, wannan na wulgawa, wannan na ƙoƙarin sara, wannan na ƙoƙarin karewa, wannan na ƙoƙarin kaiwa sara. Wa qala al-Mughira ibn Shu'ba, Mughira ibn Shu'ba ya ce: akhbarana nabiyuna, annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Eh mala ba su kunya su ce nabiyullahi, su ce rasulullahi, wani lokaci ma su ce habibuna, yanzu ce nabiyuna, annabinmu. Haka ake so, ba a so mutum ya ringa ɓoye identitinsa, musamman na musulunci. Kana son addininka, kana son annabinka, kana son musuluncinka, ka bayyana shi. Nabiyuna. Bari ku ji wani isna, wani irin ruwaya wacce tunda muka fara karatun Bukhari nan babu irinta. An risalati rabbina, shi ma Ubangijinmu, annabin namu ya karɓa daga saƙon Ubangijinmu. Ashe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ma ɗan aika ne. Kai ku yan bidi'a, matsayin da kuke so ku mai da annabi a matsayin shi ma Allah ne, wannan ya ci karo kai tsaye da Alkur'ani da karantarwar manzon Allah. Ba ma annabi ba, sauran annabawa cewa suke yi su ma bayan Allah ne, kuma babu wani darajar da za ka ba wa manzon Allah kamar ka ce shi bawan Allah ne. Ma'ana Allah ya yadda da bautar manzon Allah.
Ba wai ma'anar bauta irin ka kalli annabi ko wani kaskantacce ba, wannan shine ma'anar bauta ba. A'a, Allah ya amince da ubudiyar manzon Allah. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi, subhanallazi asra bi abdihi fa auha ila abdihi ma auha, qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu me baya. Wato alqur'ani abun a fili yake, amma biɗa ce sai an maka kwatance, sai an maka wasu ƙarin bayani, sa'an nan ka iya gane ina cewa manzon Allah ce man qutila minna sara ila aljanna, duk wanda aka kashe shi daga cikinmu matuƙar ya fita yaƙi ne, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fil janna. Malam Aliyu, sahabbai suka ce manzon Allah ce musu duk wanda aka kashe yana aljanna. Don Allah in akwai wannan tabbacin, yaya za a yi a je a yaƙi da mu musulmai mu ja baya? Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitumul ladina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bighadabin min Allah wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda sun ka ba da gaskiya, idza laqitumul ladina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. In an kai mu waɗanda suka yi kafirci farmaki, banda maganar juyawa da baya. Dan me za ku juya? Idan kuka tafi a kashe ku, ba aljanna za ku je ba? Wanda ka ga ya juya, sai dai dama wanda bai yi imani da cewa aljanna ce a gabansa ba. Wa man yuwallihim yawma idin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyiza. Sai dai kawai in tactics na yaki, kamar a tsokano a koma da baya, ko kuma a koma a yi mai a janye strategically ko tactics na mai na yaki. Amma ba haka ba, duk wanda ya yi kawai don tsoro, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, ya saya wa kansa fushin Allah, wa ma'awahu jahannam, makomarsa kuma jahannama ne. Tur da irin wannan makoma. Wannan hadisin, duk da cewa Imam Bukhari ya ambace shi a nan gurin mu'allaq, domin bai kawo isnadin ba, kawai cewa yi wa qala Mughira ibn Shu'ba. Shi ko Mughira sahabi ne na manzon Allah, saboda haka Buhari bai gan shi ba. Ina malamai daga kan malamin Buhari zuwa Mughira, Bukhari ya shafe su. Mai sunan irin wannan hadisin? Mu'allaq ko. Wa ma azali shaykhihi bi qala fa fil asahihkum lahu ittisala. Inda ka ji ya ce qala, in ji Bukhari, to kawai ka ɗauka cewa wannan hadisin ingantacce ne, saboda man asnada faqad ahalaka wa man arsala faqad takaffala laka. Kuma Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin ba da isnadinsa a can gaba, kitabul jizya, a kitabul jizya. Wa qala Umaru lin nabi sallallahu alaihi wa sallama, ga wani ma Sayyidina Umar ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar yaƙin Uhudu, alaysa qatlana fil janna wa qatlahum fin nar. Nagode. A wanda ya min gyaran farko shine daidai, Badar ne. Shukran. A Badar ne. Alaysa qatlana fil janna, shin wanda aka kashe daga cikinmu ba suna aljanna ba? Wa qatlahum fin nar, wanda aka kashe kuma suka yi mushe a cikinsu suna wuta? Qala bala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce eh. Kaga nan masu samu aljanna ne tahta bariqati suyuf. Wannan shi ma hadisin yana nan zuwa gaba can Gaba kaɗan a Kitabul Maghazi ya rawace shi ta hanyar sahabin manzon Allah Sahal ibn Hanif radiyallahu ta'ala anhu. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا أبو إسحاق عن موسى بن عقبة عن سالم أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله وكان كاتبه قال كتب إلي عبد الله بن أبي أوفى رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. عبد الله بن محمد أبو جعفر المعروف بالمسند كما البخاري شيما ɗan garin su Bukhari ne kom daga Muawiya ibn Amr ibn al-Muhallab, shi kuma al-Azdi, in ƙara maka al-Baghdadi, kuma asalinsa mutumin Kufa ne. In ƙara ni da abokina Malam Usmanu shine mai sha'awan isnadi. Qala haddathana Abu Ishaqa, Abu Ishaq Ibrahim ibn Muhammad al-Fazari. Kasan Abu Ishaq as-Sabi'i al-Kirmani da ya zo cewa yayi Abu Ishaqa huwa al-mai huwa as-Sabi'i, shine wanda kace hada sahun wa wahamun. An Musa ibn Uqba, Musa ibn Uqba daga Salim, shi Salim din shine Abu Nadr, kuma shine maula Umar ibn Ubaidillah. Kun gane? Shine Salim Abu Nadri, kuma shine maula Umar ibn Ubaidillah. An fahimta? Domin akwai wasu daga cikin malamai da suka yi kuskuren raba su. A wa kana katibahu, kuma shi ne marubucinsa. Marubucin wa? Marubucin Abdullahi ibn Abi Aufa. Kataba ilaihi Abdullahi ibn Abi Aufa. Abdullahi ibn Abi Aufa ya rubuta masa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku sani, wa'lamu annal jannata, lalle aljanna ana samunta ko cikin hanyoyin da ake samunta, tahta zilalis suyufi, ana samunta a ƙarƙashin inuwar takuba. Saboda haka za a an yaƙi hanya ce babba mafi ƙololuwa a cikin duk hanyoyin da ake samun aljanna, babu kamar ta hanyar jihadi da mutuwa ta shahada. Wa zirwatu sanamihi aljihadu fi sabilillah, ƙololuwan tozan musulunci can malam. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtaluna. A kashe su, su kashe, su kashe su sallada, a kashe su, su mutuwa shahada. Wannan zancen fa dan wai yau ana duniyar ƙarni na 22, ba wanda ya ya hana mu faɗin wannan zancen. 'Yan ta'adda da suke yin ta'addanci da sunan hukumomin duniya, abin da suke yi wa mutane ai ya fi duk wani abin da yake ta'addanci muni. Yanzu abin da Yahudu suka yi wa mutanenmu musulmai a Gaza ya nanninka abin da ake ta wato kwarmato a kansa na wai kila kisan kiyashi ko kisan kare dangi da Hitler ya yi musu, wanda ma labarin akwai ƙarya a cikinsa. Tabahu al-Uwaisi Abdul Aziz ibn Abdullahi al-Amiri ya yi masa mutaba'a ko daga Ibn Abi Zinad. Waye Ibn Abi Zinad? Ibn Zakwan ibn Abi Zinad daga Musa ibn Uqba. Mutaba'ar waye ma mutaba'a? Yayi mutaba'a wa Muawi a Alhaji yayi muta na'am Eh, yayi mutaba'a wa Ishaq daga Musa ibn Uqba. Na malalamu shikenan, me ba ka san karatun? Babu man talabal walala lil jihadi, babi da za mu ji bayanin ina mutum tirren gini tirren zane lokacin da zai yi aure ko zai sada iyalinsa, bayan ya yi addu'ar saduwa da iyali, ya yi fata, ya yi addu'ar cewa Allah ya sa ya haifi mujahidi, ya samu wanda ya haifi wanda zai yi jihadi. Ina matsayin wannan? Shine abin da Malam Adamu ya hana mu muji, saboda wai lokacin da suke sawa a Sunna TV ya ƙare. To Allah ya haɗa mu a sati na gaba don jin ƙissan Annabi Suleiman da tattauna matsalar da ma yadda wasu ke ƙoƙarin su soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar su wa Salman Rushdie a cikin littafin na Satanic Verses. Insha Allah sai a tala sati na gaba. Gabanin wancan lokaci, addu'ar rufe majalisi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.